Labarai da ɗumi-ɗuminsa, inda za ku ji mu ɗauke da labaran ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka za ku ji taron gaggawa da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya haɗa a cikin wannan bikin sallah, inda babu shakka Jamhuriyar Nijar dai har yanzu tana nan a kan bakarta wajen ganin yadda za ta haɗa al'umma da kuma sauran ƙasashe su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, inda a yanzu haka a cikin jawabin shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar za ku ji inda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yake magana a kan cewa dukkan ƙasashen da suke kewaye da su, ƙasashe guda biyu kamar su Libya da kuma Burkina Faso, inda a yanzu haka dai suna nan a tare a guri. Masu sauraro, idan kuna bibiye da mu, za ku ji ƙayataccen jawabi da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya aiwatar a cikin wannan bikin taro a yanzu haka, sai ku saurara ku ji abin da.
Wata haɗuwa a wannan safiya ta Laraba 2 ga watan Abrilun shekara ta 2025 tare da su da dukkanin waɗansu wakilan jama'a masu faɗa a shi a nan ɗakin taro na ma'aikatar da'ira da ke a cikin birnin na Tawa. Makasudin kiran wannan taro shine waye kan wa'annan mahalarta bisa kan mahimmancin afuwa da yahiwa, kamar yadda shugaban ƙasar Nijar, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga 'yan ƙasa tun bayan kammala taron ƙasa, bayan fatiya da taken ƙasa da aka yi. Wakiltaccen hukuma a ma'aikatar da'irar Tawa, Malam Sahabi Musa, shine mutum na farko da ya fara ɗaukar magana. A cikin jawabin nasa da farko ya miƙa saƙon barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar da'irar Tawa. Ya sake amfani da wannan magana da ya ɗauka ya yi kira ga al'umma da su yi afuwa da yafiya ga dukkanin laifin da suka yi ma al'ummar da'irar Tawa.
A sunan duk jama'a da'irar Tawa, muna muku barka da sallah. Allah shi maimaita muna. Allah ya sa azumin da mun kai karɓaɓɓe ne. Bayan shi, a sunan duk jama'a da'irar Tawa, muna roƙon duk jama'a gafara. Saboda kun san aiki aka kawo, in aka ce aiki an ce a gyara, in aka ce a gyara dole sai an kalbace wuri, wanda aka kalbace wurin shi bai jin daɗi. Mu so muka su iya ganewa bisa ga aiki na, saboda shi muka ce a ƙara muna gafara. Tunda shi rashin yahewa ciwo ne, abu ne wanda ka zama cikin ɗan zuciya, amma in ka yahe kamar
Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine ƙasaitaccen taro da muka gabatar a jiya a nan cikin garin Tawa a Communauté Urbaine. Kenan wannan taro ne wanda aka shirya shi don haɗin kan 'yan Nijar da yafe ma juna laifukan da ke da kwai a tsakani, domin a taru a zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, don mu taru mu gina ƙasarmu ta Nijar, mu baiwa mara kumiya. Wajen wannan taro akwai mai girma gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umar Tawaye, akwai mai girma magajin gari kenan Ade, akwai mai girma Préfet, akwai mai girma ainihin uban talakawa shine mai martaba sarkin Tawa, da sauran malamai da ma'abuta ƙungiyoyi duka an haɗu domin mu haɗu wuri ɗaya, mu yafe wa juna, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, domin babu yanda za a iya cin nasara a cikin tahiya in ba a yahewa. Ba a iya cin nasara in babu haɗin kai. 'Yan siyasa sun rige sun zo sun raba al'umma, sun sanya ƙiyayya da gaba a tsakanin al'umma don su yi amfani da wannan dama su samu yadda za su cin karensu babu babbaka a cikin arzikin ƙasar Nijar. Da haka an raba miji da mata, ga miji da mata ana tare amma ana ƙiyayya saboda ita partin ta daban, shi parti ne daban. Ɗa da uba parti daban, haka kawai, maƙoci da maƙoci haka kawai.
Cikin gari guda zaka iske ana ƙiyayya da juna, ba kowa ya kawo ta ba illa 'yan siyasa suka haddasa wannan fitina don su kasance sun samu galaba da cin nasara akan abin da suke guri. Shine mai girma shugaban ƙasa, Président de la République du Niger, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ya yi kira da babban murya cewa ya kamata 'yan uwa mu taru gaba ɗaya, mu yahe wa juna, mu ainihin wato a haɗu wuri ɗai domin mu gina ƙasarmu ta Nijar. Babu abin da yahiya ke rage wanda ya yahi face izza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana ƙara izza ga duk wanda aka yi masa laifi yayi yahi. Da haka kan mu kasance masu busassun zukata. Mu ce ai ayi muna ba za mu yahewa ba. Ana yahewa, 'yan uwa musulmi. Allah kan shi yana yahewa. Ba gidan kwasu an ka kai mutum ba an ka sake shi, har alkiyama akwai waɗanda za a sanya su a cikin wuta, Allah ya yi musu rahama ya hiddo su daga wuta ya kai su aljanna. Ana fahimta? Akwai waɗanda Allah sai ya tabbatar musu da laihinsu a hilin hisabi, sai su yi tsaye-tsaye gaba ga zati, gaba ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai sa shamaki tsakanin shi da shi wannan bawa, ya ce masa kai na kai kaza rana kaza, ce wallahi ni na ya ubangi. Kai ka aikata kaza, ce wallahi ni na. Sai shi ce to yanda ni suturta ka a duniya, ko na alkiyama na suturta ka, tai ka shiga aljanna. Allah kansa gafurur rahimun ne, Allah mai rahama ne mai jin kai, sifa ce ta Allah. Da haka mu yahe wa junanmu, kan mu koma mu yi ta magunguna, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, za mu kasance masu busassun zukata kenan. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Shin ku ba ku so in kun kai ma Allah laihi shi ma Allah ya yahe muku?